Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Gaba ɗaya ni na ji naki ne, komai kika so zan yi haka ne. Muradi na kin ga so guda ne, ki yarda da ni ke ce rayuwa na mun zama to hanta da jini.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Khalifa ya hana Hindu zuwa wurin fatin, inda ya ce ba za ta shiga wurin ba da waɗannan kayan da ke jikinta, domin kuwa ga maza nan suna ta faman shiga wurin. Haka ta zauna ta yi masa magiya akan shin ya san bikin wa ake yi kuwa? Ya tabbatar mata da cewa eh, ya san bikin ƙawarta ake yi, saboda jiya ya je gidan mama ta sanar da shi hakan. Daga ƙarshe dai ɗaukar ta yayi a mota, ita kuwa ta ci gaba da faman koke-kokenta. Ko a jikinsa yana jin koke-koken nata, amma ko uffam bai ce mata ba. Duk da yana jin kukan nata har cikin zuciyarsa, amma haka ya daure zuciyar tasa. Ita kuwa daga ƙarshe ta haƙura da kukan nata ta koma tana haɗiyar zuciya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Haka suka yi ta yawo a wunin ranar cikin gari har lokacin da aka kira sallar magariba. Inda ya yi fakin a gefen wani titi ya fita domin zuwa masallaci ya yi sallah. Har ta fara murna ta ɗauki wayarta za ta fice daga motar. Sai kuma gashi ya dawo, ya ɗan duƙo tare da ɗaukar wayar tata. Ya juyo fuskarsa gab da tata har suna shaƙar numfashin juna. Yana kallonta, ita ma kallonsa take yi. Sai kuma ta ɗauke fuskar tata daga tasa tana turo baki. Fita ya yi daga motar bayan ya sa remote ya kulle ya shiga masallacin. Sosai ta duƙunƙune kanta a cikin cinyoyinta. Ta rintse idanunta a fili ta ce, "Wallahi mutumin nan mugu ne. Da ma bai dawo ba sai da aka gama bikin. Duk ya biya wani addabi mutane, ko ina ruwansa da ni?" Shiru ta yi tare da sakin wani tsaki bayan ta ajiye ƙafafunta ƙasa ta ce, "Ya matsa wa rayuwata kwanan nan, kuma haka nan ma yake ce min wata headache. Bacin shi ne ya koma ƙaton ciwon kan a rayuwata." Ƙoƙarin buɗe murfin ƙofar take don ta fice, amma jinta da ta yi a datse hakan ya tabbatar mata da cewa ya gama aikinsa tun da ya rufe ta. Hangawa ta yi ta gaban glass ɗin motar, ta hango shi can zaune yana alwala. Dawowa ta yi ta zauna, wato ita ga ta Kirista mara sallah kenan da zai tafi ya bar ta a nan? Mugu kawai. Abin da ta ce masa kenan tana hararar inda yake. Sannan ta koma ta maƙure jikinta, ta rufe idanunta kamar mara lafiya. Bai dawo cikin motar ba sai da yi sallar isha, sannan kuma ya shiga wani restaurant da ke can tsallake, ya yo musu takeaway, sannan ya dawo cikin motar ya zauna. Lokacin har wani barci-barcin gajiya ya ɗauke Hindun. Bata ma san ya dawo ba. Kallon fuskarta kawai ya tsaya yi, yadda take barcin ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Sai dai har da wasu busassun hawaye ya gani a fuskar tata. A fili ya ce, "Sorry headache ɗina, raina na hana ki zuwa ba. Kawai bana son kina cakuɗuwa ne a cikin maza don ina jin zafin hakan a cikin raina." Matsowa ya yi tare da ja mata ɗan hancin nata da yake matuƙar burge shi. Sannan ya sauko da idanunsa a kan leɓɓanta. Ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Ina missing ɗin waɗannan leɓɓan naki." Matso da bakinsa ya yi, ya yi kissing saman tsinin hancinta da saman rufaffun idanunta. Sannan ya ɗora hannunsa a kan leɓɓan nata ya shafa su da babban yatsan hannunsa. Babu jinkirin komai ya ɗora bakinsa a kan leɓɓan nata. Can cikin barci ta ji ana tsotsar mata baki, don haka ta yi tunanin cewa ko a mafarki ne, tunda ta saba ganin Dr. Khalifa yana zuwar mata tun lokacin da ya yi tafiyar nan tasa. Ba ta yi jinkirin komai ba ta ɗan motsa tare da ƙara kamo shi. Wani daɗi ya ji jin ta taimaka masa a wannan karan. Shi kuma ya yi saurin kama leɓɓan nata ya fara aikinsa. Haka Khalifa ya dinga mamakin cewar kar dai Headache ita ma 'yar soyayya ce, duba da yadda take taimaka masa a duk lokacin da ya nufo ta. Jin jikinsa ya fara canzawa, hakan ya sa shi shirin zame jikinsa daga nata. Amma ta ce ina, sam hakan ba mai yiwuwa ba ne. Hannuwanta ta sa ta saƙalo wuyansa, shi kuma ya daddage ya ture ta daga jikin nasa.
Ba ƙaramin juriyar barin jikinta ya yi ba, tare da saurin sa hannuwansa ya kamo dawatsan hannuwanta. Ya jijjiga ta da ƙarfi tare da faɗin, "Ke Hedik, wai ba za ki tashi ba ne?" Zumbur ta miƙe zaune tare da zaro idanuwanta waje, tana dubansa da mamakin yaushe ta yi barci, kuma yaushe ya dawo cikin motar. Ji ta yi jikinta ya sauya, duba da kalar halin da ta tsinci kanta a ciki. Dubansa ta yi sosai, ganin babu jan bakinta a bakinta. Hakan ne ya tabbatar mata da abin da ya faru ba a mafarki ba ne kamar yadda ta zata. Ganin yadda ya wani sha kunu, ita sai abin da ya bata dariya, yadda ya iya lallaɓawa ya yi mata abin da yake so, sannan kuma daga ƙarshe yake son basarwa. Ita kuwa ta sha alwashin ba za ta ce ya goge jan bakin da ke fuskarsa ba. Nan take ta ce Allah ya sa ma wani ya ga fuskar tasa a haka ya ji kunya. Gani ta yi ya ɗora mata takeaway ɗin a kan cinyoyinta. Shi ma ya ɗauki yogurt ɗinsa yana sha, ko magana bai sake yi mata ba. Sosai take jin yunwa, don haka bata wani jinkiri ba, ta fara cin abincin. Daidai lokacin ya yi wa motar key suka bar wajen, bayan ya saka wani music a cikin motar, sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta haƙura. Kwanar unguwarsu ta ga ya shiga, satar hararsa ta yi a ransa ta ce, "Ɗan ka ga dama, me yasa ka dawo yanzu?" Kallon agogon hannunsa ta yi, ta ga ƙarfe 9:22 ne. A daidai ƙofar gidansu ya yi hon, Baba Sani ya yi saurin buɗe musu gate. Ya je ya yi fakin motar sannan ya kashe tare da juyowa ya dube ta. Ita ma dubansa take da tunanin menene haka kuma? Gidan nasu ma ba zai bari ta koma ba ne ko kuwa? Ki biyo ni ki ɗauki tsimman ribbons ɗinki da kika yar min a ɗaki ran nan. Dan ina shiga gida ba wai sake fitowa zan yi ba. Kuma don haka ke baki isa ki ƙara sa ni fitowa ba. Tun kafin ma ta bashi amsa Yunus ne ya shigo gidan har bakin motar ya iso. Daidai lokacin sun fito daga cikin motar. Hannu ya bashi suka tafa. Yunus ya ce, "Kai, ya ina ta magana yanzu baka ji ba?" Khalifa ya ce, "Sorry friend, ban ji ba ne. Na dawo ne duk na gaji." Murmushin Yunus ya dubi Hindu da ke shan kunu da ƙunƙuni. "Hedik, barka da aiki, sannu fa." Ya yi maganar yana dariya. Ta lura da abin da Yunus yake wa dariya, wato jan bakin fuskar Khalifan da leɓunansa. Ita ma dariyar ta ji, ta yi saurin barin wajen, ta yi gaba ta bar su a nan, ba tare da ta ce komai ba. Ta shiga gidan, ta yi sa'a kuwa babu kowa a falon. Nan ta yi saurin hayewa saman don ta ɗauko ribbons ɗin nata. A can waje ko dariya sosai Yunus ke ta yi wa doctor. Doctor ɗin har ya ƙuli ya ce, "Wannan dariyar haukan fa Yunus, anya kuwa ƙwaƙwalwarka ba ta taɓu ba?" Da ƙyar Yunus ya tsaida dariyar tasa ya ce, "Amma kai mugun ɗan iska ne wallahi. Wato mu ne kake raina wayo da cewa ba soyayya ce tsakaninku da Headache ba ko? Ai ga alamun rashin so ɗin nan mun gani a fuskarka. Duba madubi ka gani." Gaban Khalifa ne ya ba da wani dam sannan ya ga fuskarsa duk saitin baki ne a kai. Ya rasa abin da zai ce wa Yunus, sai da ƙyar ya ce, "Dalla malam dakata, wannan bakin baby girl ɗin wani abokina ce muka haɗe da su yanzun. Dududu fa bebin bata wuce shekaru 7 ba, amma kake min wannan mummunan zaton mara mutunci kawai." Dariya Yunus ya ƙara yi bayan ya zari key ɗin wata mota daga cikin motocin gidan da ke jikin key ɗin motar Khalifa. Duban Khalifa yayi ya ce, "Oh, ko ba baby girl ba, ni za ka raina wa hankali kenan? Ga baby can malam." Ya yi maganar ya masa dariya sannan ya ɗauki motar ya fice. Da sauri Khalifa ya ɗauko handkerchief ɗinsa ya goge fuskar tasa yana zagin Yunus. A ransa yana cewar, me yasa bai faɗa masa tun da wuri ba? Mai da handkerchief ɗin ya yi aljihu sannan ya shiga falon tare da hayewa samansa. Aiko suka gabza karo da Hindin da ta zo fitowa. Sosai ta ji zafin karon da suka yi. Ta wage baki kenan za ta fasa ƙara. Ya yi saurin fusgota suka shige jikin wasu dogayen labulaye da ke ɗakin nasa. Muryar Momi suka ji ita da Hajiya Hadiza sun shigo ɗakin. Cikin dabara ya saka wayarsa a silent. Daidai lokacin ne Hajiya Firdaus ta ce, "Ah, kin ga min ikon Allah, ba dai bai shigo ɗakin ba." Hajiya Hadiza ta ce, "Ah, ba yanzun nan ya shigo da motarsa ba lokacin muna garden? To, babu shakka fita ya sake yi, ko a ƙafa ya fita. Tun da dai baya nan," cewar Hajiya Firdausin. Bayan ta buɗe ƙofar toilet ta ga baya ciki. Zama suka yi a gefen madubi. Hajiya Hadiza ta ce, "Wallahi in ci gaba da gaya miki Aminiya, baki ga yadda yaron nan ke da fifin shiga gidan matsiyatan mutanen nan ba. Don ko ɗazun ma tare na gansu shi da yarinyar nan Hindu."
Wallahi kuwa Aminiya, ki san matakin da zaki sake ɗauka a kan lamarin nan, don da alama yadda yake manne mata, da a ce ya san cewar yarinyar nan matarsa ce, Allah kuwa ina mai tabbatar miki da sai kin yi haƙuri, don wallahi janye masa hankali za ta yi, da kankan ba wai ita ga mai miji. Hajiya Firdaus ta ce, aiko billahi azim uban kuturu ya yi kaɗan, don su kansu iyayen nata da suka san da auren nasu ba za su yi gigin fara fallasawa ba. Duba da yadda aka tsorata su akan abin da zai faru ga 'yar tasu a gaba, sannan ita kuma 'yar banzan yarinyar. Bar shi dai zan faɗa miki plan ɗin. Dariyar mugunta Hajiya Hadiza ta saki sannan ta ce, shi yasa nake son ki aminiyata, ba ni mu kashe. Nan suka tafa. Sannan Hajiya Firdaus ta ce, mu je can ɗakin nawa saboda mu ida tsara yadda zaki wa maraƙusa da saƙon nawa. Tunda kin ga gobe ne tafiyar, kada a tsara komai a lokaci ƙurarre, a samu matsala. Dan na fi son Alhaji na na dawowa a saka auren Zara da mai tsada na. Kin ga shi kenan mun zama ɗaya da ku. A haka suka bar ɗakin suka rufe ƙofar. Bacin sun fito daga inda suka ɓuyan jin abin kamar almara. Wai suna nufin su ɗin ma'aurata ne ko ƙwaya abin yake? Tabbas haka suke nufi tunda har gashi ana maganar da a ce sun san suna da auren junansu. Cap ɗijam. Dan ƙari cewar Hindu bayan ta dube shi ta ce, ta yaya ne muka zama ma'aurata? Wai suna nufin kai ɗin mijina ne a yanzu? Kwata-kwata kasa magana yayi banda hautsinawa da ƙwaƙwalwarsa ke yi. Tsam ya miƙe tare da kamo hannunta da ƙarfi, cikin mamaki take bin sa da kallo yadda yake jan hannunta. Har suka bar ɗakin suka kuma bar gidan gaba ɗaya, babu inda ya tsaya face gaban Baba Yawale da ke kan buzunsa yana jan carbi. Durƙushewa gabansa Khalifa ya yi bayan ya riƙo hannunsa cikin rawar murya ya ce, Baba Yawale, da gaske Hindatu matata ce? Wani farin ciki ne ya rufe Baba Yawale har yana cewa a ransa, daɗina da gobe saurin zuwa. Kabbara ya yi a fili cikin fara'a wacce rabonsa da ita tun rasuwar Baffa. Take ya yi salati cikin carbin da ke hannunsa, sannan ya ɗaga hannuwansa biyu sama a fili ya dinga addu'o'in godiya ga Ubangiji tare da faɗin, Alhamdulillah, Ubangiji na gode maka da baka ɗauki raina ba kamar yadda nake roƙonka har sai na bayyana gaskiyar al'amarin nan ga yaran nan. Alhamdulillah, Allah ko yau ka ɗauki raina farin ciki zan yi. Allah mun gode maka. Yau gashi jariran nan da ka auras su ne suka girma har suka zo da batun maganar da aka binne shekara da shekaru. Ubangiji Allah ya ƙara wa annabinka daraja da buwaya. Baba Yawale na kaiwa nan suka shafa gaba ɗayansu. Sannan Baba Yawale ya dube su ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce, tabbas ku ɗin mata da miji ne, kuma an ɗaura muku aure ne a sa'in da kuna jarirai. Mamaki muraratan a fuskarsu har suna saurin cewa, auren jarirai Baba Yawale, kamar yaya? Hindi ce take tambayar wannan da kanta ya kusan fashewa tsabar mamakin da take ji, abin kamar a mafarki. Baba Yawale ya ce, ƙwarai kuwa bari ma ku ji yadda abin ya faru. Ba tare da ɓata lokaci ba, Baba Yawale ya feɗe musu biri har wutsiya na labarin yadda aka yi aurensu. Sannan ya ci gaba da cewa, don haka kuna mazaunin ma'aurata, sai ku guji mummunan furuci ga junanku, tunda kun san matsayin junanku kuma kuna da ikon yin komai na mata da miji, don ba haramun ba ne. Nan Baba Yawale ya yi wa Hindu nasihar bin miji da haƙƙinsa a wajen matarsa. Sannan kuma ya yi wa Khalifa nasiha akan sauke duk wani haƙƙi da ya rataya a kansa na matarsa. Sun yi shiru sun gaza cewa komai. Khalifa ne ya yi ƙarfin halin cewa, amma Baba Yawale, za mu iya shaida wa iyayenmu cewar mun ji batun? Kul, kul, kar ma ka soma, ka bari har sai ka girbe gonarka ta yi yabanya, yadda babu wanda zai komar da ita kamar da lokacin da aka fara girbin. To ina tabbatar maka da sun ga hakan a jikin gonar taka, za su nemi jin ba'asin ta yaya ka san gonar nan taka ce har ta yabanya. Fatan ka gane bayani na likita, cewar Baba Yawale yana murmushi. Wani murmushi Khalifa ya yi wanda bai taɓa yin sa ba sannan ya ce, na gane ɗan tsoho. Dariya Baba Yawale yayi ya ce, masha Allah, ku je to Allah ya yi muku albarka. Hindu kan bin take da kallo don bata fahimci cakwakiyar maganar Baba Yawalen suka yi da Khalifa ba. Don haka suna shirin fita Baba Yawale ya tsokano ta da cewa, matas an yi sabon miji an yarda tsoho ko? Turo baki ta yi ta kokwasa da gudu ta yi gida. Dariya Baba Yawale suka yi mata shi da Khalifa. Sannan suka yi sallama, Khalifa ya baro gidan cikin wani mugu-mugun farin ciki wanda bai san iyakarsa ba. Mamaki yake, daman wai duk zaman nan da ake headache matarsa ce halalinsa. Haba, Gaskiya mana yake jin wasu abubuwa game da ita. Yunus yake nema don ya faɗa masa maganar, amma sam ya kasa samunsa a waya. Don haka tsaki ya yi tare da shiga falon gidansu ya hau sama tare da shirin shiga ɗakin mominsa. Duk da bai ji daɗin yadda ta ƙi sanar da shi Hindu matarsa ba ce, amma ko yanzu alhamdulillah tunda ta dalilinta ne suka san gaskiya cikin nufin Rabbi. Sai dai maganar da ya fara ji ne mominsa na yi game da plan ɗin da ta ce za ta yi a kan Hindu. Bai san lokacin da jikinsa ya ɗauki kyarma ba, take jijiyoyin kansa suka taso ruɗu-ruɗu kuwa. Aiko a matuƙar zabure ya banka ƙofar ya shiga, dukkaninsu suka miƙe don sun tabbatar ya ji wani abin da suke tattaunawa, don yadda suka ga kamanninsa sun canza lokaci ɗaya. Ile kuwa muryarsa na kyarkyarwa ya ce, "Momi, Hindu za ki sa a yi wa faɗe kika ce?" Wani murmushin takaici yayi ya ce, "Na rantse da girman Allah momi, duk lokacin da kika sa wani ya shiga gona ta da nufin keta wa headache haddi, billahi azim sai dai uwarsa ta haifi wani. Na gwammace na zaman prison na har abada sakamakon kisan da zan yi. Na ɗaukar wa raina wannan alƙawari ne." Yana gama faɗin hakan ya fice a fusace kamar zai tashi sama tare da bugo musu ƙofar da wani mummunan ƙarfi har suna zabura tare da neman mazauni dirsham a ƙasa. Sai famar rarraba idanu suke alamun rashin gaskiya. Sun jima zaune a haka sai daga bisani suka miƙe tare da komawa suka zauna bakin gadon don kwata-kwata kam Hajiya Firdausi jikinta ya gama mutuwa da abin da mai tsadan nata ya ce. Hajiya Hadiza ta haɗa hannuwanta biyu tana tafawa ta ce, "Oh, ni yau na ga ikon Allah. Kin ga abin da nake gaya miki ko? To wallahi ina ga basu bar yaron nan namu haka ba. Har wani cewa yake kada a shiga gonarsa ko gonar tasa ta uwarwa ma yake nufi?" Wani goron numfashi Hajiya Firdausi ta saki ta ce, "Ga alama mutanen nan sun gama min da ɗa. Da bai damu da su ba, babu yadda za a yi ya yi min bore a kan na ce zan sanya a yi wa wannan aljanar yarinyar fyaɗe. Anya kuwa ba su shaida masa yarinyar nan matarsa ba ce?" Girgiza kai Hajiya Hadiza ta yi ta ce, "Gaskiya ba na tunanin hakan. Na dai fi ba da tsammanin sun ribace shi ne kawai zuwa gare su da kalar sanabansu na talakawa. Shi yasa nake ga shaƙuwar da suka yi ce ya sa shi ba zai taɓa jure ganin wani abu mara kyau ya same su ba. Shi yasa yake ta haƙilan nan a kai. Bare ma a ganinsa yarinyar 'yar uwarsa ce. Kin ga ko ba zai bari wani mummunan al'amari ya shafe ta ba, in dai ya sani." Tsaki Hajiya Firdausu ta yi ta ce, "Komai masifar su ba za su taɓa iya canja wa tuwon suna ba. Ba za su ƙwace yaro na ba, su ce nasu ne su suka haifa min shi ba, bare su yi min iko da shi. Komai tsiyarsu kuwa za su ƙyale shi duk lokacin da ya yi aure." Hajiya Hadiza ta ce, "Sosai ma, rabu da matsiyata dole ne su sakar mana ai, ko sun ki ko sun so." Nan suka ci gaba da tsara maganganunsu yayin da Alhaji Bala mijin Hajiya Hadiza ke ta faman kiranta a waya, amma sam ta ki ɗauka bare ma ta san uzurinsa. Sai kusan ƙarfe 11 na dare sannan Hajiya Hadiza ta shigo gidan. Aiko abin da ta gani ne ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Ganin Zara da ta yi ta tisa kwalabe tana faman shaye-shaye. Sai layi take yi tana bankawa babanta Alhaji Bala zagi saboda kwata-kwata hankalinta baya cikin jikinta. Shi kuwa sai zub da hawaye yake tsabar takaici. Uwar tata kuwa fusgota ta yi ta ce, "Zara, dan gidanku yau ma shaye-shayen kika yi? Bacin kin san abin da likita ya ce? Lokacin da wannan shegen shaye-shayen ya kwantar da ke har ya kai ga taɓa miki ƙodarki, wato shine baki daddara ba, kika ƙara zuwa kika yi tatil ko?" Da sauri uwar ta sake ta, jin wani mugun wari wacce ta fito daga bakin Zara wacce ke tangal-tangal. Kamar Hajiya Hadiza za ta yi amai, ta rufe bakinta da hannuwanta biyu ta ce, "Zara, kar da yake ce min uwar garin kika shawo wato giya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da Alhaji Bala ke furtawa kenan sannan ya ce, "Da kanki kika ɓata ‘yarki Hajiya Hadiza, don haka kada ki ji haushi, Allah na gani ba zai kama ni da laifi ba, don na ba wa ‘yata tarbiyya, ke kuma kika rusa mata ita ƙiri-ƙiri da kalar mummunan gatan da kika yi mata. Har gashi yau Zara babu zunubin da bata aikatawa na zina ko kuma shaye-shaye." Kadalla malam dakata, cewar Hajiya Hadiza da ta daka wa mijin nata tsawa sannan ta ce, "To tunda baka ƙaunar mu, sai kai mana addu'ar mu shiga gidan wuta. Tunda ka bata tarbiyya ni kuma na ɓata mata. Ka fa kiyaye ni wallahi, na gaya maka tuntuni, ka kiyaye yi min maganar banza wacce za ta ɓata min rai tun kafin na karta maka wani sabon rashin mutunci a gidan nan." Alhaji Bala ya ce, "Allah ya baku haƙuri, na daina yin magana, ba zan sake cewa komai ba a kanta."
Tsaki Hajiya Hadiza ta yi ta ce, "Ato, da dai ya fi maka asirinka a rufe." Har ya wuce ta ce, "Kai zo nan Alhaji Bala." Da sauri kuwa ya dawo, ta dube shi a raina ta ce, "Kiran me kake ta min tun ɗazu ne a waya eh?" Murya na rawa ya ce, "Daman na rasa yadda zan yi ne da Zara lokacin da ta shigo gidan a buge tana farfasa kayan falon, shi yasa na kira ki, ko za ta ji maganar ki." To shikenan, je ka na ji. Zugui-zugui kuwa Alhaji Bala ya wuce cikin ɗakin abin gwanin ban tausayi. Falon ta bi da kallo don ita sai ma yanzu ne ta lura da farfasa musu kayan falon da Zara ta yi. Take ta ƙwalla wa Saratu mai aikin su kira akan ta zo ta gyara falon, yayin da ta kamo hannuwan Zara suka shiga ɗaki. Zaran tana wani sumbatu cikin maganarta ta 'yan maye. Tana cewa, "Ki yi haƙuri momi, in kuka aura min yaya Khalifa na san zan daina shaye-shaye. Ina matuƙar son sa ne momi. Ku yi gaggawar yi mana aure please momi." Tana gama faɗin haka ta zube a kan gado sai kwararo amai take na giyar da ta sha. Tuni ɗakin ya ɗime da ɗoyi. Aiko da gudu Hajiya Hadiza ta bar wajen don jin da ta yi kamar za ta suma saboda mugun ɗoyin da ya gume ɗakin, cikinta kuma ke faman juyawa. A falo ta zauna tana haki, a fili ta ce, "Kai, wannan an yi tsinanniyar yarinya, ina zaman lafiya na kin birkita min ciki lokaci ɗaya." Bata ƙarasa maganar ba ta ruga toilet a guje ta dinga zawo da amai lokaci ɗaya. Da ƙyar ta samu ta daidaita kanta. Aiko bayan ta fito hajaran majaran a matuƙar galabaice, bata yi gigin sake komawa ɗakin Zara ba. Duk da tana jin fashe-fashen kayan da take yi a ɗakin tana ci gaba da zabga uwar ashar. Ita dai Hajiya Hadiza ɗakinta ta wuce ta yi kwanciyarta abinta. Tana cewa a ranta, "Ba zan iya biye wa tunanin munanan halayenki ba Zara, har ki je ki ɗora min hawan jini babu gaira ba sabar. Don yanzu kam ban da lokacinki tunda ba a hayyacinki kike ba. Gobe dai za mu gauraya da ke." Khalifa kuwa da ƙyar ya samu nutsuwarsa ta dawo bayan ya watsa ruwa a jikinsa. Ya jima sosai a ban ɗaki ruwan na dukansa, sannan ya fito tare da kwanciya. Abubuwan da suke ta faruwa ne na al'ajabi su ne yake ta tunanowa, musamman ma wai da aka ce Headache na mazaunin matarsa. Limshe idanunsa yayi yana jin wani mugun farin ciki na ratsa dukkan sassan jikinsa, wanda tuni ma ya manta da ɓacin ransa da mominsa ta haddasa masa a yanzun. "Za ko ki gyaru Headache, don duk wani rawar kanki da kike ji da shi sai na sauke miki su, na saita ki a layi," cewar Khalifan bayan ya jawo filo ya rungume shi tsam a jikinsa, tare da sake lumshe idanunsa. Allah Allah yake gari ya waye ko don ya gan shi a gidan babansa Ismail ya duba matarsa. Haka barci ya kwashe shi mai cike da jin daɗin da bai san iyakarsa ba, tare da tunanin samun mata daga sama, matar ma kamar Hindu, ba tare da wata wahala ba. Gaskiya ne dole ya dage a wannan fagen. Shi ko yanzu me ya rage masa bayan godiya ga Ubangiji Allah mahaliccin bayi wanda ya ƙaddara aure tsakaninsa da Hindu. Bayan shigar Hindu gida kuwa sai ta nutsuwarta ta yi, sannan ta yi sallama. Ta kuwa samu mamanta na wanke ƙwaryar furar Baba Ismail za ta dama masa wata. "Sannu da gida mama," cewar Hindu. Dubanta Mama Zainab ta yi ta ce, "Yauwa, har kun dawo kamun kenan?" Da sauri ta amsa da e, sannan ta karɓi ƙwaryar ta yi da wankewa. Ita da kanta ta dama wa baban nata furar, sannan ta kai ɗakinsa ta ajiye masa. Mama Zainab ta ce, "In za ki ci abinci gashi can ki je ki zuba, daman ban jima da gamawa ba." Aiko cikin sauri Hindu ta zubo ta dawo ta fara ci. Tana ta yi wa mamanta santin abincin, don dama Hindu na son abincin mamanta. Tana gamawa ta wuce ɗakinta ta canja kaya zuwa na barci. Tunanin da ke cikin ranta ne ya sake bujiro mata, wai yanzu ita damar matar Khalifa ce tuntuni? Tab, gaskiya jin komai take kamar a cikin magagin bacci. Wata zuciyar ta ce, "Aiko Hindu kin shiga uku da sa idonsa wajen fita, tunda daman ba wai son fitar taki yake ba. Balantana kuma yanzu da ya san cewa yana da ikon hana ki komai." Ya tsina fuska ta yi ta ce, "Cap da sake, dan duk sanda nake masa ba zan taɓa yarda ya takura wa rayuwata ba akan duk wani abin da na saba yin sa kuwa." Ji ta yi ma haushinsa ya cika ta lokacin da ta tuno wayar tana wajensa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.